Fita. Tashi na gaya miki. Tashi. Na gaji da zaman da nake, zaman wahala, zaman talauci da nake yi da kuma. Tashi ki tafi da Allah. Tashi fita, na gaji. Tashi gara in san na sa wasu ne. Ki tashi ki tafi. Tashi ba. Shikenan ba wannan zaman wahala da nake.
Salamu alaikum. Barka da.
Salamu alaikum. Barka da.
Ah, barka.
Da Allah, tambayar masu ɗakin nan nake, ko suna ina?
Masu ɗakin nan? Ai tun da Malam Baba ya rasu, masu gidan suka kasa haƙuri suka kori Hanifa.
Suka kore suka ce ba?
Sosai.
To amma bawan Allah, kana maƙocinsu, ai ya kamata ka taimaka musu ka ba su gurin da za su zauna.
Ni ma bana nan, na tafi kasuwa. Dawowa na iyalina ta gaya mu.
Yanzu kana da masaniya inda zan same ta?
Gaskiya ban san inda take ba.
Shikenan, na gode.
Barka, huta.
Hanifa, lafiya dan Allah kika wahalar da kanki, kika wahalar da ni? Ba inda ban shiga ba cikin garin nan neman ki ban ganki ba, ashe nan kika zo kika zauna. Lafiya kike zauna a nan?
Ban zauna a nan ɗin ba, ya na kake so na zauna? Tunda mahaifina ya rasu aka kore ni a gidan. Ba ni da gurin zuwa, dole na zauna a nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya ji ganshi. Kinga, ki kwantar da hankalinki yanzu. Tunda Allah ya riga ya sa na ganki, to komai ya zo gidan sauƙi. Ki tashi kawai mu tafi.
Ina za ka kai ni?
Zan cutar da ke ne, Hanifa? Kin san ni ba mai cutar da ke ba ne. Wannan jarabawa ce Allah ya jarabce ki da shi, kuma duk mumini Allah yana jarabtarsa ta kowace irin hanya. Ki tashi mu tafi.
Amarya ba kya laifi.
Saboda ko na kashe zan haifi wani. Ana zaci ba za ka dawo daga rakiyan ba ne, na zaci a can za ka kwana.
Amarya kenan. Kina tunanin akwai wani ɗaki da zan kwana a wannan daren? Ai sai naki. In na yi haka ai sai a kai ni kotu.
Wa zai kai ka kotu? Ko halin mazan yanzu ai sai dai a kalle ku.
To ku kuma matan fa?
Ha? Muka idan ba a yaba mana ba, ai ba a kushe mana ba. Ko dan haƙurin da muke yi da ku.
Kin ji halin naku na mata. A kullum ku kun fi son kanku fiye da kowa.
Ba son kai ba ne. Yawwa! Dama akwai tambayan da nake so in maka.
Tambaya? Ko menene ki tambaye ni? Wannan daren dare ne na tambaya. Kuma na yi miki alƙawarin zan baki amsa.
Wai waye wannan abokin naka wanda ka sa aka haɗa bikinmu da su, wanda kake ta bani labarin shi kafin mu haɗu?
Oh, Musin kenan. Haka ne. Musin abokina ne ko kuma in ce ɗan uwana. Wato Allah ne ba za ku sadu da shi ba tun kafin aurenmu saboda ya kasance baya zama, yana yawan tafiye-tafiye. So mun taso tun muna yara ne da shi. Mun shaƙu, muna zaman lafiya. A sanadiyar haka mahaifinsa ya bani aiki a ma'aikatar da nake aiki yanzu. Kuma ya yi min komai a rayuwa. Shi yasa har mahaifin shi ya buƙaci da a haɗa aurena da nashi. Shi yasa kika ga an yi auren mu tare cikin ikon Allah kuma an yi an gama lafiya.
Lallai wannan ya kai Aminu. Har na ji ƙaunarsa ya shiga raina a matsayinsa na wanda yake son masoyina.
To shikenan, na ji daɗi da ki karɓi abotar abokina hannu biyu.
Dakata tukunna. Wai ina kazar ta na ga ka shigo mana gida hannu rabbana.
Amarya ba kya laifi. Ai a tunanina yanzu ba lokacin cin kaza ba ne. Lokaci ne da ya kamata mu je mu yi sallah. Mu gode ma Allah da ya nuna mana irin wannan rana mai girma a tsakaninmu.
Gaskiya kai ma ka ce wani abu. Bari mu je mu yi sallah.
To, bismillah. Amarya, amarya.
Nan gida ne fa ba ofis ba da za ka ci gaba da gudanar da ayyukanka. Kamata ya ka tashi mu shiga mu kwanta.
Kin san gobe na gaya miki muna da babban taro. To presentation ɗin da zan yi a gurin ne nake rubuta. Kin san dole ne ka rubuta.
Kar dai kana ɗaya daga cikin mazan da ba su kula da haƙƙoƙin matansu.
Ke ma ba za ki min wannan shirin. Kin san halina kuma kin san yadda nake. Ke dai kawai ki tashi ki koma ciki, idan na gama in Allah yadda zan biyo bayan ki.
Shikenan, amma zan ƙirga lokaci. In har baka shigo ba, lokaci yayi zan zo na kashe laptop ɗin.
Na yadda. Tashi ki je, sai na zo.
To shikenan.
Likita, me yake faruwa da matata Hanifa ne?
Ka kwantar da hankalinka, jikin da sauƙi.
Me ke damunta to?
Ta samu juna biyu. Congratulations.
Alhamdulillah, kai, na gode. Na gode, zan iya zuwa an ganta kenan?
Sosai.
Yanzu kuwa, na gode.
Sweetheart, kin dawo? Menene wannan?
Ka duba ka gan gidanka.
What? Sweetheart. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Ki ce very soon zan zama dad, ki kuma za ki zama mommy.
Inna lillahi. Wai kuma yasa maza ba ku da kunya? Ji yanda kake faɗan abun, ko ɗan irin karen nan babu.
Kunya. Wannan shi ake kira arzikin aure. Me yasa zan ji kunya? Ai bari ki ji ba ma. Ina tashi da kana ba zan tsaya ko ina ba sai gidanmu. In je in nuna musu, ina fitowa daga nan kuma sai gidanmu.
Inna lillahi, kar ka kuskura, ba da ni za a yi wannan abun kunyan ba. In kai ka daina jin kunyan iyayenka, to ni har wayewar gobe ina jin kunyan su.
Ok, haka zaki ce? To shikenan. In tambaye ki. Yanzu idan kika aihu aka zo barka, ya zaki?
Ranan nan kan ko sai dai in shiga ɗaki in kulle kaina har a watse, ba wanda zai gani.
Kai, Allah na gode maka. Allah na gode maka. Ina cikin farin cikin da ba shi da misali yanzu. Kin gani misali ko nan da a ce wata 6 idan ciki ya girma, lokacin yaro na ya girma a ciki. Kin san da zaki da tafiya? Yau bari nuna miki. Zaki fara tafiya haka. Ah. Abokina, kamar da wasa kace, wallahi na ɗauka wasa kake.
To kai kullum kana cewa zaka zo, zaka zo, ka ki zuwa. Na ga dai ya kamata ni in ɗauko Hanifa na zo mu zo a yi zumunci.
Haka ne, wato wallahi wannan abun yana raina kuma na daɗe ina gaya mata. Allah ne kawai bai bani iko ba. Amma alhamdulillah tun da kai ka ziyarce mu, na gode sosai.
Kaga dakata, tun da dai mun zo kawai ka daina maganar wata ziyara, wata ran kai.
Gaskiya.
Ai na fi kowa farin cikin wannan ziyaran, dama ba abin da nake fama da shi a cikin gidan nan sai murya maza. At least yau zan yi hira da ita.
Ni ban ga kwanan jerin abinci ba ne, gashi mun zo, ya kamata a kawo mana abinci mu ci.
Ah.
Kana nufin Hanifa bata baka abinci ka ci ba kafin ku fito?
Ga ta nan dai, tambaye ta.
Banda abin ka, na baka abincin ka ci ka ƙoshi a gida, muka zo ka gagara cin nasa, ai kaga ba za su ji daɗi ba.
Eh, wannan haka yake gaskiya.
Eh, to kana da gaskiya.
Dan ko ni ne ka zo gida na baka abinci baka ci ba, gaskiya ba zan ji daɗi ba. Wannan magana ke haka take.
Gaskiya ne. Eh, to kaga gaskiya ta fi ka gaskiya akan wannan. To shikenan. To yanzu amma Musin, wannan wane ne ba?
Wannan abokina ne Kamis, tare muke aiki da shi, kuma gaskiya yana da gaskiya wallahi.
Allah sarki. Ai da gani ba tambaya. Malam Kamis, barka da zuwa. Ya gida? To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin ganin ka. Kuma ina fatan daga yau za mu kasance tare kamar yadda muke da Musin. Saboda Musin abokina ne kuma aminina ne sosai. To alhamdulillah, kaga kai ma an kwana biyu sai a samu wata 'yar madaidaiciya a haɗa ka da ita.
Eh, gaskiya ne.
Haka ne kam. Da an kyauta masa.
A'a, ya na ga abin naku kamar launin wariyan fata ne.
Gaskiya to ni bari na naɗa tsumman goron ta kai riga na na tashi na tafi na bako waje.
To ba inda za ka je, ka dawo ka zauna. Waye ce kar ka yi auren? In ka jawo shi ka je ka yi mana. Ko ba haka bane Hanifa?
A to gaya masa.
A'a, ina so. Tunda dai na ga abin naku haka ne, kun dame shi bai aure ba, ni ina da ƙanwa zan baka ita.
To alhamdulillah, kaga ga suna ta ce tana da kanwa. Kai ka zo gidan nan da kafar dama ke. To masha Allah. So yanzu ina ga abin da za a yi musu. Wallahi yau ko girki ban yi ba saboda ka san cikin naka ya girma. Ina ga ya kamata mu tashi mu dan je restaurant mu ci abinci don yi aikin yau bata so ba.
Idan yunwa nake ji. Gaskiya ya kamata mu tashi.
Sarkin yunwa.
Ah, to ba.
Ni da nake da juna biyu ban ce ina jin yunwa ba, sai kai da baka da komi.
To tashi dai mu je.
Ai mata hankali. Yawwa, san masu juna biyu na hankali. Hankali, hankali, hankali. Yawwa, masha Allah. Bismillah.
Hanifa, ina so gobe idan Allah ya kai mu da rai lafiya, ko wata 'yar tafiya da za da ni da ke da Salmanu da matarsa. Akwai wani abokinmu ne mun yi makaranta tare, mahaifinsa Allah ya mishi rasuwa. Shi ne muke so mu je mu mata ta'aziyya. Kun ga ya kamata mu je.
Allah ya ji kansa. Allah ya sa ya huta.
Amin.
Allah ya kai mu goben da rai da lafiya.
Amin, sai ki gama dan shirye-shiryen ki da zaki kan Allah ya kai mu gobe ko?
To Allah ya kai mu, zan tashi da wannan shirye.
Wannan bacci ake ta yi.
Ina ta bacci.
To Allah ya kai mu, ni ma bari in shiga bayan gida.
Sai ka fito. Ɗan mama, ɗan mama. Ɗan mama, an yi bacci.
Yawa, likita. Ya sauran masu jikin?
Sai fa kai haƙuri. Allah ya yi wa abokinka rasuwa da ɗansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, ya ita kuma Husna?
Har yanzu bata farfaɗo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Likita, kamar ihunta nake ji.
Ɗana, ɗana, likita, kawo min ɗana. A kawo min ɗana. A kawo min ɗana.
Ana duba shi, da hankali.
Kai roshi ka ɗauko allura ka mata.
Doctor!
Likita, na fahimci duk abin da ke faruwa, ba sai ka mun bayani. Kuma na fahimci halin da Husna take ciki. Halin da take ciki a bar a tausaya mata. Don idan ba mu tausaya mata, za ta iya shiga wani hali, mummunan hali, za ta iya zaucewa ma. Don haka tunda na rasa matata, na yanke hukunci kawai wannan ɗan nawa zan sadaukan ma Husna, zan bata. Halak malak na mallaka mata har duniya ta nade. Saboda idan ban yi hakan ba, rayuwarta za ta iya shiga wani hali. Alkawarin da nake so ka ɗauka mu, kar ka nuna mata cewar wannan ba ɗanta ba ne. Ka nuna mata mijinta Salmanu ne kawai ya mutu, amma ɗanta yana nan a raye.
Kai ko me yasa ka wannan tunanin? Wa ya gaya ma ana ba da aron yaro?
Na san da haka likita, amma yin hakan zai taimaka wa rayuwar Husna. Kai dai kawai ka ɗaukan mu alkawari, abin da na gaya maka don Allah ka cika mu. Kuma na tabbata rayuwa za ta sake haɗa mu da ita a wannan lokaci.
Fada.
Ga wani hanzari ba gudu ba. Me za ka gaya wa zuri'anka nan gaba idan sun tambaye ka labarin matanka da ɗanka?
Zan gaya musu a wannan haɗarin da muka yi gabaki ɗaya sun rasa rayuwarsu.
To?
Dan Allah ka riƙe min amana.
Ba damuwa.
Wannan ya zama amana tsakanina da kai. Kar ka bari Husna ta sani yaron nan ba ɗanta ba.
Ba damuwa.
Musin kai haƙuri, ka ɗauka wannan ƙaddara ne daga Allah. Dama duk wanne imani da Allah dole sai ya tawakkali. Allah da kansa yake cewa, ya yi rantsuwa da kansa, ya ce wallahi ko kun yi imani sai mun jarabe ku. To ka ɗauka wannan abu Allah ya ƙaddara maka. Allah ji kansu.
Amin Baba Alhaji. Na gode sosai. Allah kuma ya ji kansu da rahama.
Wai ke ban gane miki ba. Me kike nufi haka kike so mu ta faman jeri ni da ke a cikin gidan muna gwada tsayi ne? Dan na ga saurayin kin ma da yake zuwa kwanaki ina ji ana sallama da ke, na manta rabon da in ji yayi sallama. Me yake faruwa?
Wallahi babu komai.
To ina dai gaya miki, idan har baki fito min da shi ba ni zan zaɓa miki na, kuma idan na zaɓa miki dole ki amince da zaɓi na.
A'a, kar ki damu, kwanan nan ma zan fito da shi. In kuma kin zaɓa ai ba wani abu ba ne ba ko? Kin san mazan yanzu ne sai a hankali.
Haka ne, sai dai a yi hattara wajen zama wajen zaɓen abokin zama.
To Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Amin wa alaikum salam. Sannu da zuwa, sannu da zuwa. Na gajiya.
Suna ya ƙarin haƙuri.
Mun gode Allah.
Allah ji kan Salman. Allah gafarta masa.
Zainab, ina wuni?
Mun zo ne domin mu taya ki zama don bai kamata ki zauna ke ɗaya ba.
Gaskiya na ji daɗin wannan shawarar nawa. Ina mai matuƙar farin ciki. Ku shigo mana ku zauna. Kun tsaya daga tsaye sai ka ce baki.
Ka ci abinci? Ka ci abinci? Ka ga yar halak.
Ka zo kenan. Ka ga inda a ce ka yi haƙuri da rashin Hanifa, da yanzu baka ɗaya daga cikin masu kewan ɗa, amma taurin kai irin naka ya sa duk ran da ka ga Salim ji kake kamar ka haɗe shi ya koma cikin ka.
Kin san dai duk wani mai rai mamaci ne. Kuma Salim ɗin nan da kike gani a gaban ki, Allah ya kwanansa ne bai kare. Amma ni na da kwanansa ya kare, kin ga ba ma tare da shi.
Haka ne.
Husna, ki mun fatan alheri domin na samu matar da zan aura.
Matar da za ka aura. To, a ina take haka? Wace ce wannan?
Idan lokaci za ki san ko wace ce ita.
To, Allah ya sa muna da rai. Ina zuwa haka ka ci wannan ɗan karen kwalliya?
Na zo ne kamar yadda muka saba mu fita mu ɗan zaga gari da Salim.
Kuma gashi yau ka makara, ka zo a ƙurarren lokaci don ɗan karen aiki gare ni.
Ki ci gaba da aikin ki, ni da Salim sai mu zauna a falo mu kallo.
Rufa min asiri, ƙannen mijina suna gida. Bari dai in shirya in zo mu tafi tare.
Ko ke ka? Ku je tare da shi, shi ma ki shirya shi. Ya haƙuri da Allah. Ina kallon wani guri ne. Ya haƙuri.
Ba matsala. Amma gaskiya ba zan so in koma da kayan nan haka gida ba. Saboda ka san yadda ƙannen mijina suke. Suna da gutsuri-tsoma.
To kin ga abin da zai faru. Idan muka fita yanzu za mu je gida, akwai mai mana wanki. Za ta wanke miki a injin ɗin wanki. Kin gan suka bushe sai mu mai da ke gida ko? Ya yi miki?
Yaron mama, ka samu ice cream ka share kowa ko? Yau ko ma baban naka baka kai.
Wa haka Salim? Ba za ka ci abincin ba?
Kaga ita rayuwa da kake gani ba a hannun ɗan adam take ba, a hannun Allah take.
Baƙin mugu azzalimi.
Jama'a, duniya abin tsoro.
Ka iya bakinka. Ba wannan ɗan
Wannan matan ta kashe mun ɗan uwa a gona. Ta zuba mishi guba a cikin fura ya sha ya mutu. Kuma da ma tun ba yau ba ina ta gaya mun cewa matan nan fa bai yarda da ita ba. Ƴaƴan nan ina kokwanton cewa ba ƴaƴansa ba ne. Na ba shi haƙuri na ce aure ya ba shi.
A wani zamani mai nisa, lokacin ana kiran bature zaki, an yi wasu azzaluman 'yan uwa makusanta da suka ƙware a kan zalunci, sun shiga sun fita, sun kaɗa sun raya, amma me zai biyo baya? Dan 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 dan. Ƙarshen zalunci.
Isa! Kai Isa! Wane mara mutunci ne ne yake min kiran mafarauta?
Kai, duk yadda aka yi ba ku da gaskiya.
To ba da ni za a yi wannan abu ba.
Allah ya sawake auri namijin da ya shaƙe wuyan mahaifina.
Zan wulaƙanta ka ƙofar gidanka.
Wallahi ko maza sun ƙare a duniyan nan ba zan aure ka ba.
Kwanan ka ya kare.
Ƙarshen zalunci. Munafuncin dodo yakan ci mai shi, banza girman mahaukaci, ƙaramin mai wayo ya fi shi, ƙaramin goro ya fi babban dutse, kuma ƙarshen alewa ƙasa. Ƙarshen zalunci. Janam Film Production Jos ke gabatar muku da fim ɗin Ƙarshen Zalunci.
Da yake kai sakaran uba ne, yarka ta fi ka hangen nesa. Da haka Malam Mudi, na sa ranar ɗaurin auren nan mako mai zuwa.
Akwai alheri a cikin wannan al'amarin kuwa?
Ƙarshen zalunci. Ƙarshen zalunci. Ƙarshen
Ga iyaye sun zo suna faɗin sai wata rana.
Ga amarya, amarsiya tana ban kwana, ga
Ƙarshen zalunci.
Faɗin sai wata rana.
Ga amarya da ango a zaune, sun yi tsaf-tsaf a cikin taron mutane. Ga kawaye da abokanai kowanne na nishaɗi, taron farin ciki ne.
Ji kawa take biyayya, ki zama a ɗakin aure, karki yawa sake kare duka haƙƙin aure. Kuraya sallah ta ma'aiki idan kun tare, share hawaye, aure ba mutuwa ne ba.
Kai sha shagalin ku yau ina muku barka. Ga ango ga amarya nan ba shakka. Ai sama ai ƙasa mata a tattaka.
Kura ta tashi mai kare sai kallo.
Dole ne a hukunta ka.
Duk gaba ɗayan ku nan duk ba wanda bai san shi ba a cikin ku. Ba wanda kuma bai san azzalumi ba ne, amma kun zo kun zauna ƙarƙashin sa kuna mai fadanci.
Jama'a, akwai wanda na karɓi gonarsa ba tare da izininsa ba da ƙarfi? To ku ce musu ƙarya yake.
Aikata hairan kaga hairan, aikata sharran kaga sharran. Ƙarya fure take ba ta yaya. Komai ya tsawo yana da iyaka. Ƙarshen zalunci. 'Yan wasa: Ali Nuhu, Tijjani Faraga, Tanimu Akawu, Sadiq Ahmad, Ramadan Booth, Abdu Kano, Zainab Ishola, Hafsat Bauchi, Mustapha Shehu, Dan Usmanin Badiko da sauran hazikan 'yan wasan da muke alfahari da su. Labari da tsarawa Muhammad Sani Garba, shiryawa Jamilu na Malam, mataimakin mai ba da umarni Abu Rafika, ɗaukar nauyi Jamilu na Malam, shirin Ali Gumzak, ba da umarni Yusuf Khalid. Ƙarshen zalunci.
Idan za ka tambaye so dubu, ba zan yarda in amsa laifin da ban aikata ba.
Ba zan sassauta maka ba.
Allah ne kawai zai iya ɗaukar raina ba dan adam dan uwana ba.
Ƙarshen zalunci. Ba a ce wa mace dambu sha ruwa, ku tare mu a kasuwa.